Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, wato Fasahar Art TV. Idan masu sauraron ba su manta ba, a kashi na shida mun tsaya ne a inda Muhsin ya shigo wannan gari na wato marasa lafiya, wanda ya tarar da wasu mutane kimanin su uku maza ko huɗu da wani yaro matashi ya warkar da su gaba ɗayansu da wata mace. Suna mamaki da Muhsin zuwansa ya warkar da su a wannan rashin lafiya tasu, har wani daga cikin mutanen ya yi wa Muhsin magana da irin yarensu na birninsu na Muzawwij. To bari mu ɗora mu ji abin da zai faru a wannan lokaci. Nan take sai Muhsin ya yi mamaki, ya ji kuma daɗin wannan mutum da ya gani wato a kwance, ya ba shi kuma warakar magani, Allah ya warkar da shi. Ya ji ya yi masa yare irin nasu na ƙasarsu na Muzawwij. Sai ya yi wa mutumin magana da cewa, to ya kai wannan bawan Allah, wai shin ya sunanka ne, kuma a nan garin kake zaune ne da zama ko kuwa ya? Wannan mutum mai suna Maja'ib ya murmushi ya ce, ya kai wannan bawa, ka sani, ya kai wannan mutum, ka sani cewar ni asalin ɗan wannan birni ne, kuma ni bafatake ne, ina zuwa fatauci ƙasashe-ƙasashe da kasuwanci. In na fita da kaya daga nan da irin abin da muke da shi na kai shi wasu ƙasashen, to in dai ba mu da abubuwan da ake da shi a ƙasar, sai in siyo irinsu ko dai wanne ne ma, in na san zan samu fa'ida a kai sai in kawo in siyar. Nakan kukkurɗa waje-waje a duniya, na kan yi fatauci na dawo. Wani lokacin sai in wata 6 ma bana yankin wannan ƙasa tamu. To ka ji dalili. Muhsin ya ce, to kai kana da iyali ne ko baka da iyali? Maja'ibu ya yi murmushi ya ce, ai yanzu ma so nake mu je gidana domin ina da 'ya'ya guda huɗu, biyu ba su da lafiya, biyu ne suke da lafiya. Kai musu wannan maganin da kai mana mu gani, kuma in sauke ku, daga dukkan alamu ku baƙi ne. Muhsin ya dubi Ramla, ta dube shi, suka dubi junansu. Sai ya ce, to bari na yi shawara da abokiyar tafiyata. Muhsin ya motsa kaɗan zuwa inda Ramla take, ya je ya same ta, suka tattauna, ta yadda da su, ta gamsu da Muja'ib da su wuce zuwa gidansa. Suka tafi da Muja'ib zuwa wani yanki na cikin birnin. Yana gaba suna biye da shi a baya har suka isa gidan nasa mai ɗan girma ne, har da gini a saman gidan da kuma yalwa. Nan take aka yi wa dawakan su Muhsin iso zuwa wata barga, aka ɗaɗɗaure su ta dawakai, sannan aka ba su masauki. Amma Muhsin sai ya ce wa, ya roƙi alfarma Maja'ib da ita Ramla ta samu masauki daga ciki wajen iyalinsa. Shi ko aka ba shi wani masauki ya sauka shi kaɗai. Maja'ib ya shiga cikin gidansa ya gabatar da abin da ya faru. Ko da iyalinsa suka gan shi ya dawo cikin ƙoshin lafiya, sai suka cika da murna da farin ciki. Suna ta murna da 'ya'yansa. Ragowar 'ya'yan biyu da ba su da lafiya, sai aka ɗebo su aka kawo Muhsin a cikin wato ainihin masaukin da aka saukar da shi. Nan take Muhsin dama ya taho da wannan ƙwarya da ya taho da ita, ya ce a ba shi wani ruwan na rijiya. Aka ɗebo masa ruwa na rijiya, ya yi addu'o'in da ya saba, ya ba wa wa'innan yara guda biyu. Su ma nan take sai suka samu sauƙi. To shine nan fa sai mutane suka samu labarin Muhsin na nan guri, aka yi ta zuwa ana karɓar addu'a ana samun waraka, ana addu'a ana samun waraka. Bayan kwana 2 ko sati ɗaya da faruwar wannan al'amari, sai ya zamana cewar wani abin al'ajabin ya sake faruwa a wannan birni. Wato duk waɗanda suka samu waraka daga maganin da Muhsin ya yi musu, sai ciwon nasu ya ƙara dawowa. Abin ya ba wa mutane tsoro da fargaba. Shi kansa Muhsin sai dai hankalinsa ya tashi, ya samu rashin nutsuwa. Da dare ya yi sai ya samu ya alwalan nafila, ya yi tarka'o'i cikin dare yana gaya wa Allah Buƙatunsa da kuma ya nuna masa menene yake janyo wannan matsalar ta wannan rashin lafiyar tasu. Gashi dai Allah ka warkar da bayanka, kuma gashi ka dawo musu da larura cikin dare. Nan da nan Muhsin bayan ya gama addu'o'insa ya kwanta yana bacci, sai mafarki da wa yankin birnin akwai wata magudanar ruwa da take a can gefen birnin, ko a ce daji da birnin. Wato akwai wani ruwa da yake gangarowa cikin birnin ta nan. A nan aka je aka zuba wata guba, ko kuma aka sihiri, tsafin da aka yi a wannan ruwan tun usulan yana da nasaba da nan. In dai har mutum zai samu waraka ya ƙara shan wannan ruwa, to wannan larura za ta dawo. Aka nuna Muhsin a cikin wannan mafarki nasa. Ko da wayewar gari sai Muhsin ya riga ya ce, bayan ya ce wa mutanen gari, ko kuma ya samu Mujahid ya tattauna da shi, ya ce masa ya yi masa nuni zuwa yankin dajin birnin inda yake wata magudanar ruwa take gudana. Mujahid ya ce ai sai dai mu je in ma jagora. Suka fita tare da Muhsin suka tafi. A yayin da Ramla ma bata san da maganar ba, tana cikin gida wajen iyalan Mujahid. Bayan da suka je wannan yanki, Muhsin ya ga yankin ruwan inda ruwan yake, sai ya lura da wata bishiya an karyo ta ƙasa an sa ta a cikin ruwan. Tana da wasu irin ƙayoyi a jikinta da wani launi na wasu irin abubuwa na surkulle da tsafi. Nan take Muhsin ya yi addu'o'insa, ya shiga cikin ruwan ya karye bishiyar, ya cire ta, ya kuma sa wuta ya ƙone ta gaba ɗaya. Sannan sai ce su dawo shi da Mujahid. Suka dawo yankin gari da shi da Mujahid, suka dawo zuwa gida. Ya ce in Allah ya yarda yanzu duk wanda suka samu lafiya za su ci gaba da zama cikin ƙoshin lafiya, kuma za a sake musu wannan addu'a da aka yi musu. Muhsin ya samu wannan ƙoƙo nasa na addu'a aka ƙara wa wa'innan bayan Allah suka ƙara samun sauƙi. Bayan kwana ɗaya Mujahid ya zo ya gabatar da wasu bayanai ga Muhsin cewar shi yana da alaƙa da wannan sarki na wannan gari, domin jiya ya turo masa da saƙon ya ji labarin wani baƙo ya sauka a gidansa kuma yana ta warkar da mutane suna samun waraka daga cikin cututtukan da an yi magani, an nemi magani an rasa, amma sai gashi ya zo yana so yi masa jago, yana so ya gabato masa da shi zuwa gidansa. Muhsin ya ce to shikenan, sai ka shirya mu tafi. Ya yi kiran Ramla a cikin gida ya gaya mata cewar zai je ya gana da sarkin gari. Suka tafi zuwa gidan sarki. Zami ba sai zuwa ni keɓantaccen ɗaki wanda shi sarkin mai suna Gammazul Baharar ke ganawa da wato manya-manyan masu faɗa a ji da kuma manya-manyan baƙi ko attajirai. Aka yi wa Muhsin iso, shi da Mujahid suka shiga ciki, suka tattauna da sarki, sarki suka yi gaisuwa ga sarki, sarki kuma ya murna da zuwansu. Ya ce wa Muhsin lale marhaban da zuwa wannan ƙasa tamu, kuma kake mana ƙoƙari har muka samu labarinka kana warkar da mutanenmu suna samun sauƙi daga barin cututtukan da suka daɗe shekara da shekaru ana ta fama ba waraka, sai dai ciwo na ci gaba. Shin ya kai wannan mutum ya aka yi haka Allah ya baka wannan dama kake wannan ainihi ba wa mutane wannan magunguna? Ko da yake ku an ce ma'abota wani addini ne na musulunci kuke da shi, wala Allah ko kun ka samu wannan baiwa ne dangane da ita. Cikin hanzari Muhsin ya ɗago kansa ya dubi wannan sarki mai suna Gammazul Baharar, ya murmushi ya ce ya kai wannan sarki ranka ya daɗe, kana da labarin addinin musulunci ne? Ya ce ƙwarai kuwa ina da labarin addinin musulunci, domin na taɓa fita rangadi kusan ni kaɗai ne, na ɓadda sahuna na fita jeji ina tafiya, sai na ga wani ƙaton dutse ya danne wani mutum.
Kuma an haƙa rami, rabin jikinsa na cikin ramin, a yayin da kuma aka zo aka ɗura mai wani ƙaton dutse a ƙirjinsa, yana numfashi sama-sama. Ba kowa, duk jini ya ɓata bakinsa. Na yi mamakin ganin wannan mutum a haka, sai na ji gaba ɗaya hankalina ya tashi. Na duba gabas, yamma, kudu, arewa, idan ban da sautin kukan tsuntsaye babu wani sauti da ke wanzuwa a wajen, sai numfashi sama-sama da kakarin wannan mutumi, da alama kuma ya kusa gangarawa barzau. Na ƙarasa zuwa wannan mutum, na yi ƙoƙari na sa ƙarfina na janye wannan dutse da taimakon wata igiya da na ɗaura a jikin dokina. Na zargaya na za a wuyan dokin, na zo na ɗaura a jikin dutsen, na nannaɗe ta. Na je na daki dokin da ƙarfi, ya ja da gudu. A haka a haka har na janye wannan dutsen daga ƙirjin wannan mutumi. Na zo na ɗauko shi na fito da shi. Wannan mutumi ya yi min godiya, ya min godiya, ya ce min shi ya gode, wannan ba shi ma'abocin addinin Musulunci ne. Ya bani labarin addinin sama-sama, sannan ya ce magabtansa ne suka yi masa haka, wasu wa'inda suke su ba addinin Musulunci suke bi ba, kuma sun masa haka ne saboda ya ji ya yi musu tallan addinin, ya gabatar musu da shi. Ya ce musu wannan addini, ya ba su labari, ya ce wannan addini na Musulunci babban addini ne wanda a wajen Allah da ya halicci sama da ƙasa da abin da ke cikinsu dukan suna ƙarƙashinsa ne. Ya ce kuma shi yanzu ya san mutuwa zai yi, amma yana roƙona da in zan shiga wannan addini zan rabauta, rayuwata za ta inganta. In kuma har in ban karɓa ba, to nan gaban Allah ya yi ina da rabo zan shiga wannan addini. Ya sa hannunsa sai ya ɗauko wata fata, ya ɗauko ta daga cikin aljihunsa, an yi rubutu na wani irin rubutu irin na masu ma'abota addini. Ya ce in riƙe wannan, wata rana zai min amfani. Duk lokacin da na ga na samu kaina a cikin wani yanayi na rashin jin daɗi da tashin hankali, to nakan iya ɗauko fatar, ko rashin lafiya ko wani yanayi, nakan iya duba ta ko in shafa ta a jikina ko kuma in sa ta a cikin ruwa in sha. To wannan haka muka yi da wannan mutumin, sai Allah sai na ga nan da nan ya jikinsa ya saki, mutuwa ta zo izuwa gare shi, ya mutu. Na taho gida jikina a sanye da wannan fata. Lokacin da rashin lafiya ta yi tsamari a wannan gari, mutane suna ta samun rashin lafiya. Iyalina mutum wajen 'ya'ya uku, huɗu ko biyar daga cikin 'ya'yana suka fara samun suma kansu cikin irin wannan rashin lafiya. Sai ya zamana cewar na rasa abin da ke mini daɗi. Can sai na tunano da wannan wasiya da wannan mutumin ya yi min, ma'abocin addinin Musulunci, da ya bani wannan fata, sai na ɗauko ta na jiƙa ta a ruwa na ba wa wa'innan yara suka shashsha, sai suka samu lafiya. To haka zalika nakan yi kusan duk bayan sati sai in ɗauko wannan fata sai in jiƙa ta a ruwa sai mu shashsha a gidan. Shi yasa ni yanzu a cikin gidan nan na kaf babu wani wanda yake rashin lafiya a cikinmu, dukkan lafiyar mu ƙalau. Musin ya yi mamaki ya ce, ya kai wannan sarki, shin wannan wace irin fata ce wannan mutum ya baka, kuma meye a jiki, ko ka ina iya ganin ta? Sarki ya murmushi ya ce, ai kai bawa ne na ga mai alkhairi kuma mutumin kirki, bari na nuna maka. Sarki ya buɗe wata akwati sai ya ɗauko wannan fata ya nuni ga Musin, ya nuna masa ita. Ko da Musin ya karɓi wannan fata sai ya kalla sosai, sai ya ga wato Ismullahi al'azam ne a ciki, manyan manyan sunayen Allah ne 100 ba ɗaya, da kuma daga sama an sa Bismillahir Rahmanir Rahim, da kuma sunayen Allah 100 ba ɗaya a ƙasa, sai kuma daga ƙarshe aka rubuta salamun ƙaulun min rabbi rahim a jiki. To wannan shine abin da ke jikin fatar. Musin ya ce lallai wannan abu ya zo da ainihin wato abu mai girma. Wannan fatar taka ya kai sarki, ai wayannan sunaye ne na Ubangijin da muke bautawa, wanda shi kaɗai ne a cikin mulkinsa, ba shi da abokin tarayya. Shi ya halicci sama da ƙasa da abin da ke cikinsu. Duk da dai na ji kai kana cewa Allah To kai na san ba wannan Allahn namu da nake maka magana a yanzu kai kake magana ba. Shi Allahnmu shi ne wanda yake mahaliccin sammai da ƙasai da mutane da duwatsu da duk wani abu da kake gani da wanda ba ka gani. Kuma shi ne sunayensa ga su nan guda 100 ba ɗayan aka karanto maka kowane guda ɗaya yana da mahimmanci. Za ka ji girmansa da fassararsa. To kuma dama kuma an buɗe fatar an rubuta da sunansa mai rahama mai jin ƙai a sama, kuma ga sunayensa ga kuma ƙasa. Lalle wannan fata za ta iya yin abin da ya fi haka ma. Sarki ya yi murmushi da shi da Mujahid suka ce haka ne ko? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce domin ni kaina da kuka ga ina warkar da ku a wannan garin bai wuce addu'o'in da shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da su ba daga cikin Alƙur'ani da kuma hadisansa, su nake yi a cikin wannan ruwa nake tofawa mutane suke sha. Sarki ya dubi Muhsin ya ce to haka al'amari ya kasance? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce amma fa wannan addinin naku babban addini ne, domin mun gwada magunguna iri-iri har da na matsafa iri-iri.